Ana ce ayi haƙuri, ayi haƙuri, ayi haƙuri. To haƙurin nan fa ba a gane shi sai an shiga gidan nan. Sannan ake gane menene asalin haƙuri.
Wallahi gaskiya ne.
Because a lokacin da ana ce ayi haƙuri, kina ganin ina so na, yana son shi, yana so na. To haƙurin me zan yi?
Mm.
Kina ganin a'a, ba fa tilasta mu akai ba, auren dole ba. Ni fa na ga mutumin nan, na ji ina son shi, yana so na. Kuma yanzu an ce kuma in yi haƙuri, haƙurin me? Sai ki je yana shiga ta nan, yana fita ta nan. To ba haka ba ne. Sai an shiga gidan nan, saboda duk wani soyayya da za ku yi da mutum a waje ya zo ne ya tafi, wannan kuma za a je a zauna tare ne dindin. Wataran ma idan ya kasance ma wanda yake dawowa da wuri daga aiki ne, wani ma aikin shi jifa jifa ne, za ku wuni ku kwana tun ana jin daɗi har mutum yana gunduran ka. So a matsayin ki na ƴa mace, aka ce ita mace ita ce mai riƙe gida, kuma ita mace ita ce mai gina gida. Saboda namiji zai kawo miki ya fita ya tafi sai lokacin da kika gan shi. Wani ma aiki ya ɗauki shi ya kai shi wani gari, zai yi sati, sati ɗaya, sati biyu kafin ya dawo. To tsafta.